Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na 25. Washe gari shirya shi take cikin white T-shirt and black jeans. Wasa yake da jikinta tana shirya shi har ta gama, sai tsaki yake bini-bini ya ce, "Zan yi kewarki sosai." Kicin ta yi yana biye da ita, bayan nan nata ya zuba wa ido, hips ɗin nan yana kallo, da sauri ya yi hugging ɗinta, kiss ya sake mata a wuya. "I love you, my wife, ina son ki sosai, zan jure komai banda nisanta kanki da ni." Juyo da ita yayi suna kallon juna, bakinsa yana cikin nata, ƙirjinta ya shafa ya cire bakinsa cikin nata, duk ta yi wani laushi. Sai da ya girgiza ta tukun ta buɗe ido cikin santi ta yi murmushi, yayi murmushi yayi mata da ya fahimci tana karɓar saƙon yadda ya kamata. Cikin jin kunya ta gama, shi ma ya mara mata baya, ko wajen breakfast sai da ya gama matse ta, haka dai ta jure don kamar da gayya yake na irin kin takura ni, nima zan takura ki. Haka gurin fita ma da ƙyar ta lallaɓa sa ta raɓa jikinsa da nasa, sai da ya fita har ta ƙulle ƙofa ya dawo. Meye kuma? Yayi mata shiru. Kayi mantuwa ne? Haka yi mata shiru yana ta cuna baki ya shagwaɓe fuska. Kana buƙatar wani abu ne? Kallon da ya mata ne yasa ta gane me yake nufi. To je ka, in ka dawo zan baka. Sai da ya sake tura baki tukun ya ce, "Kin ɗau alƙawari?" Kai ta ɗaga masa, eh. "Kiss me, kiss me" ɗin ta yi masa a kumatu, kamo ta yi sai da ta tura sa ta rufe ƙofa tukun ya tafi. Tagumi ta rabka, babu daɗi take ji, duk ta ƙosa ya dawo ya saba mata da jikinsa. Wayyo, ji ta yi kamar ta jawo lokaci daga tafiya, har ta fara kewarsa. Aikin dole ta ƙirƙira, kayan kicin ta sake gyarawa, ta ɗora abinci, ɗaki ta koma ta gyara. Bata ga lokaci yayi sauri ba sai gurin ƙarfe 2 yayi free, kiranta yayi video call, lokacin tana kwance a kan bed tunaninsa take tun yana ɗalibinta har zuwa yanzu da ya dawo mijinta. Wani tayi dariya, wani kuma tayi murmushi. Tana ɗauka ya ce mata, "Hi matata." "Hello mijina, me kike?" "Babu komai." Tana ganin ɗalibai suna ta giftawa maza da mata. Babu wani suturan kirki a jikin matan. Kishi ya kama ta, zuciyarta kamar ana amtaya mata ruwan zafi a cikinta. Ka kular min da ganinka please. Wani irin daɗi ya ji, ko babu komai ta nuna tana kishin kansa. Ai a school ɗinmu duk maza ne babu mata. Wanda na gansu yanzu fa ai a guna duk maza nake kallon su, ko kin san ke ce kawai macen da take birkita ni. Daɗi ta ji, sai kuma kalmar ƙarshe ta bata dariya ta yi murmushi. Alƙawarinmu yana nan ko? Da wasa fa nake. To ni da gaske nake wallahi, gara ma ki kasance cikin shiri don ina dawowa kin san sauran. Su Bash ne suka shigo suna tahowa. Sai anjima, bye love and kiss me. Ta yi masa har da lumshe ido kamar wanda aka yi mai da gaske. Kashe wayar yayi, su Bash ne suka ƙaraso. Uncle na aunty. Dariya suka yi kawai. Baka kyautawa, tun yaushe ka dawo sai yau zaka zo school, inji Abdul. Bash ya karɓe da ango ne fa, bar shi kaji. Haka suke ta zolayarsa, shi dai murmushi ne nasa kawai. WhatsApp ɗinta ta hau don rage kewar mijin nata. A Fasaha Writers ta tarar ana hira. Suna ta yi, ita ma aka yi da ita. Topic ta samu wata ta yi akan irin matsalar da Kamalin ta yake da shi sosai, abin yayi mata daɗi don ta ƙaru, suna ta bada shawarwari. Shi yasa take son group ɗin, baka shiga baka ƙaru ba. Miƙewa tayi, fruit ta wanke ta yayyanka, sannan tayi blending ɗinsu, duk yana sha. Duk a cikin shawarwarin da suka bayar ta ƙara da nata akai wajen sa masa milk. Ta haɗa fruit ɗin ta sa masa milk da honey a fridge ta sa. Bayan ta idar da sallar azahar ne ta sha abinta, sai zaman jiran ango. I am back. Tana ɗaki take jin muryarsa, daɗi ita ma ta ji sosai. Sai da ta yi ɗan tsalle a kan gado, amma ta ƙi fitowa yi masa welcome. Kicin ya leƙa bai ganta ba, ɗaki ya nufa kamar ya tashi sama, turus yayi don ganin bata ɗakin bata falo. Toilet ya buɗe, hankalinsa ya tashi da sauri bai ganta ba, ya ajiye laptop ɗin nasa a kan mirror. Hankalinsa a tashe ya hanyar waje. Ya ji an yi hug ɗinsa ta baya, ƙanshinsa ya shaƙa ya juyo da ita da sauri, idonsa har sun yi ja don tashin hankali. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya ɗago ta. Kar ki ƙara min wasar ɓuya, bana so, don na kusa mutuwa, kin tashi hankalina. Bai ƙarasa ba don ta haɗe bakinsu, bai dire ta a ko'ina ba sai kan bed. Baka ci abinci ba fa kuma a gajiye kake. Na sani, wuyanta ya shaƙa, ganin ki ma ya ƙosar da ni. Kishinki ya kore duk wata gajiyar. Ya ci gaba da gashi, kusan haukacewa Kamal yayi, surutai da albarkar ta sha shi. Bayan sun yi wanka ne tana shirya shi suna haɗa ido ta kwashe da dariya har da riƙe ciki.
Da kallo yake binta don in tana dariya ba ƙaramin kyau take yi ba. Wai menene kin sa ni a gaba kina ta dariya? Wata dariyar ta sake tukun ta ce, babu komai. Ai ko sai kin gaya min. Baya tayi, shi ma biyo ta yayi, ganin riƙe ta zai yi, tayi falo tana dariya. Bayan ta ya bi, a tsakiyar falo ya same ta. Kin san Allah ko ki gaya min me kike wa dariya ko ki sha mamaki idan zan sake. Dariyar da take yi ne ta tsaya. Ka san me? To sai kin faɗa. Kai ne ɗazu wai kace. Ta ce me? Ta kasa control ɗin dariyar, shi ma yanzu ta soma bashi dariya, dariyar yake yi. Gaya min. Sai da ta kwanta a kan kafet tukun ta ce, alkawari kai min na jirgi uku ɗazu. Ta kuma dariya, kansa ya ɗaura a ƙirjinta. Ba za ki gane ba ne, lokacin ko sunana ban iya gaya miki ba. Ni fa ma yunwa nake ji. Haka rayuwa take tafiyar musu cikin kwanciyar hankali, so da ƙaunar juna, kulawa da juna. Yau kusan watan su 2 da zuwa. Kamal ya matsanta mata ya ƙara wa kansa, ya matsanta wa kansa, ya ƙara ma kansa lokacin lectures. Da sau uku yake zuwa a sati, yanzu kuwa sau 5. Hikimar haka shine rage masa wata 10 a cikin shekaru 3, still degree result za a bashi. Duka duka saura wata 7 ya gama ya dawo gida Naija kuwa ya ƙosa ya ji albishir. Kowa a gida Najeriya ya ƙosa ya ji albishir, bare mom da ta kasa haƙuri sai da ta tambayi Kamal ko Yusra na da juna biyu, ya tabbatar mata da babu. To Allah ya kawo masu albarka, amin, ya ce mata. Kullum sai an yi rigima da lallashi kafin yake tafiya school. In kuwa weekend ne suna tare ko su fita zaga gari a ɗan sha abin sha. Bajewa ta yi a kan kafet, ledar da suka dawo da ita ta jawo chocolate tana sha cikin kwanciyar hankali. Har da lumshe ido. Yana daga zaune a kujera yake kallon ikon Allah, matar da zaƙi bai dame ta ba. Ga sanyin hali, amma yanzu yana magana ko ta kirki ce za ta fara hawa kamar kububuwa. Kwata-kwata cikin sati biyun nan ta canza masa, gashi bata son ya raɓe ta ko kaɗan. Bakinta ya ɗan kalla, yaushe rabonsu da ganawa, yanzu yayi magana ta ce ya fiye takura. Kwantar da kansa yayi akan kujera ya lumshe ido, shi kaɗai ya san yadda yake ji cikin sati biyun. Ya buɗe jan idonsa a kanta. Tattara kayanta tayi sai ɗaki. Da kallo ya bi ta, hips ɗin nan sai kaɗuwa yake, gani yayi kamar da gangan take kaɗa su. Rufawa ɗan ƙaramin bayanta yayi kallo a cikin zuciyarsa, shima miƙewa yayi cikin kasala ɗakin ya nufa, daidai tana saka kayan bacci. Banɗaki ya shige, ko da ya fito tayi bacci. Filo ya ɗauka ta ƙafafunta ya sa nasa filon, sai juyi yake, yau kam ya kai maƙura. A hankali yake kiranta, na'am, tace cikin muryar bacci. Kin fara bacci ne? Ya tambaye ta. Eh, tace cikin son komawa bacci. Bayan ta ya koma ya rungume ta, sannan ya ce, to ni na kasa bacci saboda me? Tace, ruwa nake son sha, maƙogwaro na ya bushe. Ta gane me yake nufi, shi yasa ta miƙe zaune, idonta har ya ciko da hawaye. Dan Allah ka dinga bari na ina hutawa, kai ko gajiya baka yi. Kamo hannunta yayi ya kwantar da ita. Na yi miki wani abun ne kike son hukunta ni ta hanya mai tsauri? Ya ƙara da muryar tausayi. Tausayi ya bata, rungumo shi tayi. Kayi haƙuri, nima haka na tsinci kaina, ina fatan baka yi fushi da ni ba. Gashinta ya cusa ya kai ya dawo wuyanta, lips ɗinta yayi, sannan ya kama ciki nata ya ce, ba komai. Yau ma da safe da ƙyar aka gama kitso, duk dauriyar da take haka ta rabu da shi yayi ta bidirinsa. Ya tafi school. Ta kwanta da zazzaɓi, ta tashi a daddafe, ta yi musu dinner, ta yi wanka, ta caɓa ado, ta yi kyau sosai. Cikin ƙananun kaya ta haɗe. Da sallamar sa ya shigo. Don jin shi yake cikin nishaɗi. Kwance ya ganta tana bacci, da mamaki ya gunta don bai taɓa dawowa ya ganta tana bacci ba. Kumatunta ya taɓa ya ji zafin zazzaɓi kike, kanta ya shafo, ido ta buɗe cike da kasala. Mijina, ka dawo? Bai bi ta kan maganar ta ba ya ce, me ke damun shi yau? Ke kika fara? Me yasa baki gaya min ba? Cikin tashin hankali ya miƙar da ita yana tsare ta da ido don son amsar tambayarsa. Ɗazu ne ta ce masa, me yasa baki gaya min ba? Zan sha magani ai, ba sosai ba ne. Bai kuma bi ta kanta ba yayi ɗaki har yana haɗawa da gudu. Hijabi da zani ya miƙa mata. Ina za mu ne? Ta ce masa, hospital za mu tafi. Bai bari ta ƙarasa ba ya sa mata hijab ɗin ya ɗaura mata zani, duk wani tashin hankalinsa tana tsaye da kallo take bin sa. Hannunta ya ja suka fice. Bayan ta gaya wa doctor abin da yake damunta an ga suka wuce asibiti.
Bayan ta gaya ma doctor abin da yake damunta, an gama yin wasu gwaje-gwaje, ya ce su jira sa nan da minti 2. Sannun da Kamal yake jero mata ya fi a ƙirga. Tattaɓa ta yake, yake dudduba inda yake mata ciwo, ko dai kina jin wani abu ne bayan zazzaɓi? Har ta gaji da cewa eh, a'a, babu. Doctor yana murmushi ya miƙa wa Kamal hannu. "Congratulations, ka kusa zama baba." Murnan da Kamal ya yi ba a magana, har ya samu ya kira su Mom ya sanar da su cewa ta samu ƙaruwa. Murna ba kama hannun yaro. "Allah dai ya bar my love," yake faɗa. Kamar jiya, "Allah dai ya barki my love ɗina," hakan yake ta riri. Sai da cikinta ya tsufa tukunna suka dawo gida. Gidan an mishi gyara zo ka gani, sai ka ce an sabunta shi. An fitar da part ne a gidan har guda uku manyan gaske. Biyu kusan babu nisa tsakani, sai ɗaya a can nesa da su. Kai tsaye part ɗin Mom suka nufa. Masha Allah, don ya fi wancan girma da kayan more rayuwa da ƙyale-ƙyale. Daga hannun hagunka kicin ne, ɗayansa electronic ɗin kayan girki da na sarrafa abubuwan zamani ne kusa da shi. Dan nesa wani ɗaki ne single room, sai toilet manne da shi. Wani ɗaki ne irin shi can hannun hagunka, upstairs ne mai ƙaton falo, sai bedroom da toilet. Bedroom ɗin tsakiya aka kai Yusra, sai tattalinta su mama suke yi. Duk inda ta motsa sai sun ce mata sannu, me zaki ci, me zaki dafa, me da a dafa miki kaza. Iya ma haka bini-bini ta shigo, "Asra, sannu." Ko da Samira ta dawo daga makaranta murna ta yi sosai, ta maƙale ɗakin Yusra ta ƙi tafiya. Sai dare ta kira Kamal ya shigo, yadda ya yi masu ne yake gaya mata ita ma haka. Sosai suka sha hirar love ɗinsu, sai da ta ga dare ya yi sosai ta lallaɓi Kamal suka yi sallama, wai a ce wa bebinsu yana kewarsa. Komai da komai na part ɗin Mom shine a part ɗin Mama, sai dai Iya da aka cire nata part ɗin a jikin na su Mama. Ita ma falo ne da bedroom sai toilet ɗaya, part ɗin kuma nasu Kamal ne, shi kam ya gaji da haɗuwa don har da wajen wasan yara da dai sauransu. Cikin Yusra na da wata 9 su Kamal suka fara final exam. Duk bayan samun lokaci sai dare shi ma hira kaɗan suke taɓawa saboda karatu. Duk ya ƙagu ya dawo gida don yana kewar bebinsa da mamarsa. Ranar da zai dawo don ɗoki ko bacci bai yi ba. Ba don kar ya takura Yusra ba da kwana za su yi yana jin wannan muryar tata mai sanyin nan. Ƙarfe 5 na yamma ta yi masa a Najeriya, kamar yadda ya tashi sama ya gansa jikinta haka yake, kamar ya tashi sama ya gan shi jikinta haka yake ji. Sai tsaki yake gani wai baya sauri, bai yi mamakin gidan da aka kawo sa ba. Daman Yusra ta gaya masa a waya. Ɓangaren Mom aka kai shi kusa da ɗakin Yusra. Mom ta kai shi gida ya kacame da murna, kowa baki ɗauke da murmushi. Banda uban tafiya. A daddafe yayi wanka ya fito falo, sai rarraba ido yake ko zai ganta, ya kasa kunne ko za a gaya masa inda take. Wayarta tana shiga amma bata ɗauka. Abincin da Mom ta basa ji yayi duk ya ishe shi, ‘yar murnar da yake yi ta koma ciki. "Mom, ina Samira?" Sai da ta murmusa tukun ta ce, "Me za ka yi mata?" Shiru yayi. Gani yayi da gaske su Mom ba za su gaya masa inda matarsa take ba ne ya sa shi miƙewa gun Iya ya nufa. Ba ta falo, ya sa ya shiga ɗakin yana, "Tsohuwa, ina kike?" Maganarsa ta tsaya sakamakon hango Yusra da yayi tana kwance tana bacci. Hankalinta kwance cikin bacci ta ji kamar ana shafa mata ciki. Miƙewa ta yi cikin nutsuwa, sai kuma ta ware idonta a kan shi, "La yaushe ka zo?" Fuskarta ya shafa, tun ɗazu. To tutsetsen cikinta yake kallo, ta ƙara ƙiba da fari. Bakinsa yake neman kaiwa nata, ta ja baya, ɗakin Iya ne fa. Miƙewa yayi bai yi mata magana ba, wardrobe ɗinta ya nufa, kaya ya ɗaukar mata, da ido take bin sa. Hannu ya miƙa mata alamar ta zo, haka ta miƙe da ƙaton cikin ta basa tausayi sosai. Sai dai shi ma abin tausayi ne, hannunta ya kama cikin nan sai rinjayar ta yake. Ga ƙafar nan da ƙyar take ɗagawa. Dab da za su fita Iya ta shigo, "A'a, yaron kirki Kamalu. An sha Turai, ka ga yadda ka ƙara girma ka zama magidanci kuwa. To Asira, ina zuwa haka ke da kika ce ciwon baya kike?" "Iya, ni fa sunana Yusra ba Asira ba. Ɗazu ma na ji kin ce Kamalu." Iye ɗaki iya ɗaki tayi tana cewa, "An ce Kamalun da Asira ɗin in mutum ya gaji da gyarawa ya amsa." Dariya Yusra da Kamal suka yi. A falo ya zaunar da ita, ya koma ɗakin ya mayar da kayansa, sannan ya dawo da niyyar su gaisa da bebin nan, amma na dawo da niyyar mu gaisa da bebi na.
Amma na fasa, na ji baki da lafiya. Kwana 2 da zuwan Kamal naƙuda ya kama Yusra ƙarfe 2 na dare. Hankalin su Mom a tashe aka yi asibiti da ita, ai kuwa ta sha wuya. Babu wanda ya gaya wa Kamal, su Dad ma suna gurin ba ita ta aihu ba sai ƙarfe 4 na safe, yara biyu kyawawa, mace da namiji. Wayyo Mom da Dad, Mama da Baba kamar su yi rawa da murna. Ƙarfe 4:30 aka sallamo su bayan an tabbatar mai jego da yaranta suna cikin ƙoshin lafiya. Bayan sun dawo masallaci ne da asuba albishir ya ƙaraso aka yi ma Kamal. A sukwane yayi ɗakin su Kamal har kukan daɗi, yau shine har yara biyu kuma duk daga anti kuma yayar tasa. Huɗuba ya musu sannan ya tauna da dabino ya ba su ruwan zamzam. Ɗakin Mom aka kore aka suka koma. Yana fita ya kira Yusra a waya, shi fa kan wanda ya kama masa yarinya ya ce zai ɓula mata kunne. To kawai ta ce masa. Mutane suka cika, 'yan uwa da abokan arziki, sai zuwa barka ake yi. Macen Yusra sak, namijin kuma Kamal. Bayan mutane sun watse da daddare ya je ya zauna sai kallon yaransa da matarsa yake yi. Mama ce ta ce ta miƙa wa Mom ɗan kunnen. Kamal na zaune duk hararar da yake sha gurin Mom ita ko a jikinta. Kamal, bani yarinyar nan na ɓula mata kunne. A zabure ya kalli Mom. Haba Mom, yaushe aka haife ta har za a fara gana mata azaba? Baki Mom ta sake ta zaka bani ko kuwa ba za ka bani ba? Ya ƙara riƙe abin shi, gashi ba ta son ta kai gobe don kar ta san daɗin jikinta. Shi kam Allah ya kai mu, shi kan ya ƙi ya miƙa mata ‘ya. Sai ta ce je ka ɗakin babanka ka ɗauko musu wani magani su na manta shi a can. Jin an ce na yara ne ya miƙe da sauri ya ajiye ta. Babu abin da ya gani a ɗakin Dad ɗin. Yana shirin fitowa ya ji kukan bebinsa ta canyara da ƙarfi har yana haɗawa da gudu don sauri. Ya samu Mom har ta ɓula kunnen bebin tasa, shi ma kamar zai yi kuka. Ya ce wallahi an ci amanar mu ni da yarinyar nan. Sai da na ce kar a yi, kar a yi, wato sai da aka yi min wayo. Haka ya ƙaraci mitarsa ta fita. Yau Dad da Baba suka kira Kamal suka nuna masa jin daɗinsu na saka ma kowane ɗaya sai nuna jin daɗinsu na saka jin daɗinsu na ƙaruwa da aka samu, suka yi mishi barkan ƙaruwa da aka yi masa. Ko kunya babu aka ce Allah ya raya, ya ce amin. Wani suna kai musu huɗuba da shi? Ya ce macen Safiya maman Yusra, namijin kuma Abubakar sunan Dad. Sun ji daɗin sunan. Sannan Baba ya ɗaura da cewa dama tun lokacin da ka tafi karatu muka buɗe maka kamfanin sai da kayan masarufi tare da haɗin gwiwa daga cikin masana'antar mu, kuma alhamdulillah an samu riba na miliyoyin kuɗi. Yau ba gobe ba za ka karɓi kamfaninka tun da ka dawo. Hakan aka yi, yau ɗin ya fara aiki a ƙaton masana'antarsa. Bai wani sha wuya ba don da business ɗin shi dama business ɗin shi ya karanta. Sai yamma ya dawo gida, gun Mom ya fara shiga. Ta taya shi godiya gun su ba ya gaya mata ta taya shi godiya gun su Baba, sannan maganar lefe ko Dubai za su. Mom ta ce wallahi kantin Kwari ma yayi, menene babu a Kwari, ko babu sai a saka a kawo ai. Washe gari haka Mom da Mama suka kwaso lefen nan, sannan suka je Sabon Gari siyo kayan jarirai. Sosai Mom ta ga baikon masu kuɗi da suke fita waje siyayya, don ita bata ga abin fita ba don siyo sutura. Tunda su ma daga can suke siyowa. Ranar suna an yi wadaƙa, an ci abinci, Naira ta yi kuka don an yi rabon kayayyaki na kece raini. Dangin Yusra na Kaduna su ma sun zo, ga 'yan uwan Baba na cikin gari su ma sun zo, don Baba akwai taimako, yakan taimaka wa danginsu da na mamansu Yusra. Yara suka ci sunan Safiya Hanifa, namijin kuma Abubakar, Hanif ake kiran shi. Ba ƙaramin mamaki Yusra ta sha ba ganin uwar akwati guda 24, ita da yaranta 12, su kuma kowa shida shida. Kowane akwati shaƙe yake da kaya, ita da Hanifa sun sha gwal. Bayan an gama shagalin suna an ga kaya, masu cewa dama nasu ne, dama nasu ne, masu fatan alheri. Kowa ya tafi sai 'yan Kaduna da su ma gobe za su tafi. Ta shirya tsaf da ita kamar ba mai jego ba ta yi ɗakin mijinta. Tana shiga ta gansa zai shiga wanka, daga shi sai tawul hannunsa ya ware mata alaman ta ƙaraso. Cikin tafiyarta mai sanyi ta faɗa jikin shi, a tare suka sauke ajiyar zuciya sai kuma rushe da kuka. Da sauri ya ɗago ta yana girgiza kai.
Kayan fa sun yi kuma bai bari ta ƙarasa ba ya zaunar da ita a bakin gado. Ba zan iya biyan ki ba, ke ce kika nunar da ni hanyar rayuwa. Duk wani matsayi da zan taka da sa hannunki, ke ce kika nusar da ni rayuwa, kika ɗaura ni a hanyar kirki. Ya kuma rungumo ta yana jin ƙaunarta kamar za ta illata shi, za ta yi magana ya hana ta. Bana son ki kuma yi min godiya. Na gaji daman, mu je ki yi min wanka. To, ta ce kamar da gaske, tana miƙewa ta yi ƙofa, sai da ta kai bakin ƙofa ta yi masa gwalo ta yi waje da sauri ganin yana zuwa. Duk yadda Kamal yake wa Mom shige da fice akan ta bashi matarsa ta hana, kuma ta kafa ta tsare sai ta yi 40 tukun. Bayan sun yi 40 sai da aka yi da gaske Kamal ya bar su suka je Kaduna suka zaga dangi da ƴan uwa. Kuɗi da kayan tsaraba kuwa ta raba wa dangin mamanta, an sha kuka an tuna da marigayiya Maman Yusra. Bayan sun dawo suka yi cikin gari, su ma abin arziki Yusra ta yi musu. Sun tare a part ɗinsu. Kamal aiki ya yi yawa ga sabis bautar ƙasan da yake dama ya zo da sauƙi, a Kano aka yi posting ɗinsa. Zama mai daɗin soyayya ake cikin gidan, kowa na ganin mutuncin kowa, kowa na ganin girman juna. Kamal yanzu aka buɗe babin love da matar tasa, yana dawowa daga aiki suna manne da juna. Ga yaransu kullum suna gurin mom, ko mama Samira za ta yi musu renonsa. Idi direba tun bayan sallamo shi daga asibiti Dad ya buɗe masa ƙaton store ya bashi kyauta. Su Virus kam ana gidan yari, a nan za su ƙara rayuwarsu. Iyayensa sun yi da sun sani gatan banzan da suka yi masa. Yara na da 10 months aka yaye su sanadin cikin da take ɗauke. Yara na da wata 10 aka yaye su sanadin cikin da take ɗauke da shi. Bayan wata 9 ta sake zubo wasu biyun mata, ranar suna suka ci sunan Iya da Mom. Kamal kuɗi ya zauna an zama magidanci, ya dawo a gajiye, ta je da gudu ta karɓi jakar, da kallo yake binta, wannan soyayyar tata baya jin zata ragu ne. Ta kai masa ziyara cikin City of Heart ɗin shi. Ƙugunta ya kama, bakinta ya kalla. Ina son ki anty kuma yayata matata. Ni ma ina ƙaunar ka ƙanina kuma ɗalibina mijina. Tare suka yi dariya. Hannunsa ta kama, wanka ta yi masa, wajen sa kaya yana ta yi mata rigima wai yau ɗin nan zai yi wa su ‘yan biyu ƙannai. Aiko da ƙyar ta lallaɓa shi ya barta, abinci take basa, sai wani kallo yake binta da shi na wanda zuciyarsa ta gama narkewa a love. Bayan ya gama cin abincin ne ta je bayansa a hankali ta ce ɗalibina, zai kamo ta ta gudu sai da ta je tsakiyar falon. Cikin zolaya ta ce na faɗa ɗin ɗalibina. Shi ma miƙewa ya yi, zagaye falon suka shiga yi suna dariya, da ƙyar ya kamo ta suka zube a falon. Ido suka ƙura wa juna cikin kulawa da son juna. I love you, ya ce mata, ita ma ta ce I love you. Kiss ya kai mata a kumatu, ta lumshe ido. Ina ƙaunar ki matuƙa, ban san ya zan gaya miki wani irin ƙauna nake miki ba. Kullum son ki yana ƙaruwa a raina, ki bar ni haka kar son ki ya kashe ni, haƙiƙa ke ce hasken rayuwata. Ni ma ina ƙaunar ka don kai alheri ne a gare ni, zan so ka har ƙarshen rayuwata. Bakinsu ya haɗe da juna. Masha Allah, nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Ɗalibina.
Muna godiya a gare ku, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like da share. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun zafafan littattafai masu sa nishaɗi da faɗakarwa.